الرجيم. إن هذا لهو القصص الحق، وما من إله إلا الله، وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا، تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا، ولا نشرك به شيئا، ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده، أفلا تعقلون؟ ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم، فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا، ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا، والله ولي المؤمنين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka, wanda yake a Rendelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya yi daidai da 17 ko 18 ga watan Rajab, shekara ta 1445, wanda ya muwafaka da 27 da watan 1, shekara ta 2024. A wannan darasinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna nan a cikin Surat Ali Imran, za mu tashi aya ta 69. Wannan shine majalisi na 18 a cikin wannan sura, majalisi na 86 a wannan masallaci. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatun a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa 99.5. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar sanya waɗannan karatuttuka da ayyuka daban-daban na alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Masu waɗannan gidan rediyon, masu jagorancinsa da kuma sauran ma'aikatansu, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya musu albarka a cikin ayyukan da suke yi.
A darasin da ya gabata mun karanci faɗar Allah Maɗaukakin Sarki da yake ce ma manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kirawo ahlul kitab gaba ɗayansu zuwa ga wata kalma wadda za ta daidaita tsakaninsu da su. Wannan kalma ko ita ce gar a raida a bauta ma kowa sai Allah. Allah kaɗai za a bauta ma, sannan ga a haɗa sa da kowa a wurin bauta. Sannan ga a ɗauki waɗansu ababe waɗanda za a girmamar da su, a ba su daraja, a riƙa ɗaukan maganganunsu kamar yadda ake ɗaukan maganar Allah da manzo. Idan ko mutanen suka juya baya, suka ƙi bi, suka ƙi zawwa a kama wannan kalma ta bautar Allah shi kaɗai, to lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka kafa su a matsayin shaida cewa mu mun miƙa wuyanmu da Allah. Daga nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata cewa, ya ku ahlul kitab, me yasa kuke jayayya ga lamarin Annabi Ibrahim? Kuna cewa Annabi Ibrahim naku ne, kuma hasali ma ba a sabkar da Attaura ba da Injila sai bayansa. Me yasa ba za ku hankalta ba akan abin da kuke gai? Allah ya ce waɗannan su ne ga su can waɗanda suke jayayya game da abin da suke da ilimi ma a kansa. To me yasa kuma kuke jayayya akan abin da ba ku da ilimi a kansa? Allah shine ya sani, ko kuma ba abin da kuka sani. Annabi Ibrahim, Allah ya ce bai taɓa zamantowa ba Bayahude, haka bai taɓa zamantowa ba ya kama addinin Kiristanci, bai taɓa zamantowa ba Nasare ba, sai dai yana akan addini ne miƙaƙƙe, kuma bai kasance ba a cikin mushrikai. Mushrikai ma suna cuciya akan cewa Annabi Ibrahim tafarkin su yake kuma su jikokinsa na. Allah ya kore a wannan aya yake cewa Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa ba mushriki. Sannan Allah yake cewa inna aulan nasi bi Ibrahima, lalle mahi cancantan mutane ga Annabi Ibrahim allazina taba'uhu, su ne wanda suka bi addinin sa a lokacin sa da kuma bayan sa, wa hazan nabiyyu, da kuma wannan annabin sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu, da wanda suka yi imani tare da shi tun daga sahabbai har waɗanda suka yi imani har nan zuwa tashin kiyama. Wallahu waliyyul mu'minin, Allah shine majibincin lamarin mu'minai, Allah ya jibintar lamarin mu gaba ɗaya. Daga nan sai Allah yake cewa wadda ta'ifatun min ahlil kitab.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Na'am, Allah yake cewa wadda ta'ifatun min ahlil kitabi, waɗansu jama'a daga cikin ahlil kitabi sun yi gurin law yudillunakum, da sun batar da ku akan addinin ku, wa ma yudilluna illa anfusahum. Allah ya ce ba wanda za su faɗar face kawunan su, ba wanda za su ɓadda sai dai karan kansu, wa ma yash'uruna, ba za su iya gane haka ba a rayuwarsu. Ibn Ashur alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa yake cewa waɗansu manyan mutane daga cikin Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Quraiza sun zaka wajen waɗansu daga cikin manyan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin su Mu'az bin Jabal da Ammar ibn Yasir, suka ce musu su karkatar da su akan addinin su, su dawo akan mushrikanci, su dawo akan shirka, su baro addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake akai. Waɗannan manyan sahabbai suka ce cir, wannan ba za ta faru ba, ba za mu taɓa barin addinin mu ba na musulunci, ba za mu taɓa barin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da shi ba, mu koma ruwa, mu koma abun da muka bari na bautar gumuka, na abun da baya da kyawu a tabi'u na jahiliya. Waɗannan sahabbai suka ce lalle ba za su yi haka ba. Wannan shine sababin sabkar wannan aya, inji Ibn Ashur alaihi rahmatullah. Allah ya ce wadda ta'ifatun min ahlil kitab, waɗansu jama'a daga cikin ahlil kitab shine manya daga cikin su, law yudillunakum, sun yi gurin akan cewa su batar da ku. Wannan fa Allah yana labarta muna abun da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan malamai ko manya daga cikin ahlul kitab. Wannan kuma ɓatarwar da suka so su yi ma masu imani saboda hasada ta mamaye zuciyarsu, saboda ƙeta ta mamaye zuciyarsu, saboda suna ganin duk wanda ba addinin su yake ba to shi ba kowa ne ba, addinin su ne kaɗai ya dace a bi. Kuma Allah a cikin Suratul Baqara ya ambata muna waɗannan fa Yahudawa da kuma Kiristoci ba za su taɓa reda da ku ba sai in kun bi addinin su.
Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Nasaru ba za su taɓa raida da ku ba akan duk abin da kuke yi sai in ya kasance addinin ku ɗaya da su. Duk yadda addinin ku ya sha bambam da su, to ba za su taɓa raida da kai ba, ko da ko kaga suna mu'amala mai kyau da kai. A ƙarshe za su yaudare ka na saboda hasada da take a cikin zuciyarsu, hasada da take cikin rayuwarsu akan ɓatar da muminai su koma akan abin da suka bari na shirka. Wannan kuma kamar yadda Imam Nasiru Sa'idi yake cewa duk wanda aka sanya ma son wani abu zai yi ƙoƙari ya ga wannan abun da yake so ya cimma burinsa. Don haka Allah ya amfani da wannan kalma da waddat, wannan abun ya zamanto musu ƙulli a zuciya, suna son su ɓatar da muminai. Duk wasu hanyoyi na dabara suna bi domin su ga sun ɓatar da sahabbai. To kuma ba ma sahabbai ba, saboda su ba yadda za a yi ne su ɓace, saboda suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wanda kuma Allah bai rubuto ma tsira ba. Amma kuma da mu ake, mu da muka biyo baya gare su. Ko wani irin makirci Yahudawa na yi, ko wani irin makirci Kiristoci na yi don su ɓatar da ku akan addinin ku. Ga addini mutane suna roƙe da shi, suna riƙe da addini da suna addini, amma ruhin addini baya ga mutane. Kaga mutane ga sunan musulmi ne, duk wani abu na musulunci gashi nan cikin suna aikata sa, amma kuma ruhin musuluncin babu shi gare su. Gashi da suna na musulunci da komi, amma ruhin addini ba su da shi. Waɗannan makirci ne na Yahudawa a da, sannan kuma a yanzu makirci ne na Kiristoci a da, sannan kuma a yanzu na ganin sun karkatar da musulmi akan addinin su, addinin su na gaskiya. Allah ya tsare mu. To wannan makircin da suka yi, Allah yake cewa wa ma yudilluna illa anfusahum, ba wanda zai bace sai dai kawunan su ne suke ɓaddawa. Wannan batar da suke neman su yi ma mu'minai, abun yana koma ne a gare su. Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli, makirci ba zai koma ga kowa ba sai ga mai yin sa. Idan mutum yana makirci, to a ƙarshe makircin nan zai koma ne gare sa. Saboda mi? Azaba ce yake ta tara ma kansa bai sani ba. Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban fawqa al'azabi ma kanu yufsiqun. Allah ya ce waɗanda suka karkace suka hana mutane akan kama tafarkin Allah, Allah ya ce za mu yi musu azaba saman azaba saman kan abin da suke ƙetare iyaka, suna saba ma Allah akan sa, suna yin fasikaci. To wannan kaga yana nuna cewa duk yadda suke so su batar da masu imani, wannan abun yana koma ne akan kansu, saboda azaba su ne za ta cimma, kuma Allah ya lillimka musu azaba. Sannan Allah ya ce wa ma yash'urun, ba su gane haka, ba su gane cewa batar da suke neman su yi ma muminai abun akan su yake komawa. Saboda me? Saboda shedan ya zayyana musu wannan aikin da suke yi, ya maida musu shi kamar na ƙwarai, suna ganin kamar aikin ƙwarai ne suke yi, to kuma ashe lalan aiki ne wanda a ƙarshe su ne za su cutuwa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa ko afaman zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan fa inna Allaha la yahdi man yudil. Allah ya ce diba fa kaga waɗanda za a nuna musu aikin su lala da suke yi kamar suna ganin sa na ƙwarai, su kuma a kullum ba wani abu da suke yi sai dai ƙara nisa cikin ɓata, amma ba su iya ganewa saboda shedan ya ruɗar da su, ya karkatar da su, bai sa su iya gane daidai. Don haka duk wani abu da yake komawa saman kan ɓatar da mumine da suke neman su yi, wannan abun akan su za su komawa, kuma ba tare da suna rizko haka ba akan kansu. Don haka Allah yake cewa ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Na'am, Allah yake cewa ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, lima takfuruna bi ayati llahi, me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah, wa antum tashhaduna, bayan kun shaida cewa lalle abunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Wannan aya Allah yana ƙara nuna cewa lalle waɗannan mutanen sun san abun da suke musun shi shine gaskiya. Allah ya kira su akan cewa ya ahlal kitabu, ya kuma abuta littahi, lima takfuruna bi ayati llahi, me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah? Me yasa kuke musun ayoyin Allah? Me yasa kuke musun abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi? Wa antum tashhaduna, kuma bayan kun san cewa abun nan da ya zo da shi gaskiya na. Allah ya kira abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi akan yashhadun, kamar sun raida da shi, sun san da cewa gaskiya na, Kamar mutum yana da ilimi na yaƙini, ilimi na mushahada. Idan mutum an ce yana da ilimi na mushahada, to ya san gaskiya ce, sai dai yayi musunta ne kawai saboda ta fito wajen wanda ba shi ba ya kamata ya gaye ta a tunaninsa. Dan haka Allah madaukakin sarki yake kafa musu dalili akan cewa ai kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san manzo Allah kamar da suka san ɗiyansu, amma me yasa kuma suka kibin sa? Saboda Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, hasada kawai wadda ta fito daga kawunan su, hasada da suke yi yasa ba su bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Imam Tantawi a cikin tafsirin sa yake cewa fi hadan nida'i isharatun ila anna ma atuhu min ilmin kana yaktadi minhum ay yusari'u ila al-iman. Wannan yana nuna cewa kiran da Allah ya musu cewa ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun, ya kuma abuta littahi, misa kuke kafurce mu ayoyin Allah, kuke musun ayoyin Allah, kuma bancin kun san cewa wannan ayoyin da aka muku akan gaskiya ne suke, daga wurin Allah suke. Yace wannan kiran da aka musu ya nuna ya dace su yi imani da waɗannan abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma su yi gaggawa wajen imani da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, la an yakfuru bi ayatin lahi, ba wai su kafirce su yi musu ayoyin Allah ba, abbalati ala sidqi nabihi, wanda suke nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan yana nuna waɗannan ayoyin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, wannan addinin da manzo Allah ya zo da shi, Yahudawa da waɗanda suke magoya bayan su, Kiristoci da wanda suke magoya bayan su, su ne ya dace su kasance na farko akan imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda suna da alamomin manzo Allah, suna da alamomin sahabban manzo Allah a cikin littattafansu. Kenan kan dan kowa ya imani da shi, su ne ya dace su yi imani, amma ba su yi ba saboda makirci, saboda hasada wadda suke yi. Dan haka Allah ya kira su da cewa kun sani kuma kuka ki sani, kun sani kuma kuke kafurcewa, kuke butulcewa, kuke nuna ba ku sani ba. Wannan yafi tsananin azaba. Dan haka Allah yake cewa ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Na'am, Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, lima talbisuna alhaqqa bil batil, me yasa kuke cuɗayya gaskiya da ƙarya, wa taktumuna alhaqqa, sai ku ɓoye abin da yake gaskiya, wa antum ta'lamuna, kuma bayan kun san cewa gaskiya ce. Wannan kira kuma kun ga na nawa kenan aka yi musu? Kira na biyu. Bancin mu ambaci wani kira da aka musu a ayoyin baya. Allah madaukakin sarki a wannan kira na uku aka karace musu ya ahlal kitab, ya kuma abuta littafi. Ana ta kiran su dai akan cewa sun san abin da suke musu akan shi, saboda ba za a ce mutum ahlal kitab ba sai an san da cewa ya dogara da wani littafi wanda aka sabkar daga wurin Allah. Kenan shi yana da dalili akan abun nan da yake musu akan sa, kawai ya ki karbawa ne saboda jayayya da ta kama zuciyarsa da hasara da ta kama zuciyarsa, ba dai wan bai san wannan abun daidai na ba. Don haka Allah ya kira akan cewa lima talbisuna al-haqqa bil batil, me yasa kuke cuɗanya gaskiya da ƙarya? Ku cuɗanya gaskiya da ƙarya ku haɗa su waje ɗaya, wa taktumuna al-haqqa, kuma ku ɓoye abin da yake gaskiya ba ku san a sani, wa antum ta'lamuna, kuma kun san haka bai da kyau, kun san abin da yake gaskiya ganin shi ake yi. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah a tafsirin sa yake cewa a wannan aya Allah yana zargin duk wanda yake cakuɗa abin da yake gaskiya da ƙarya. Yake cewa fa bukhimuhum ala labsul haqq bil batil, Allah ya zarge su akan hada gaskiya da ƙarya da suke yi, wa ala kitmanil haqqi, kuma akan ɓoye ƙarya da suke yi, akan ɓoye gaskiya da suke yi. Suna hada ƙarya da gaskiya, abu na farko da suke kenan. Sannan abu na biyu kuma suna ɓoye gaskiya. Yace wannan shine abu na biyu da suke yi, li'annahum bihazain al'amrayni yadilluna man intasaba ilaihim. So waɗannan abubuwa guda biyu na cakuɗa gaskiya da ƙarya, ya zamanto rikici akan wanda bai da ilimi ƙwarai, ko kuma a ɓoye ƙarya ya zamanto wanda bai da ilimi ƙwarai bai santa ba, a ɓoye gaskiya ya zamanto wanda yake bai da ilimi ƙwarai bai santa ba. Waɗannan abubuwa ne guda biyu waɗanda ba wanda zai yin su sai wanda ya san abin da yake yi. Shi kuma wanda baya da ilimi sosai, idan an cakuɗa gaskiya da ƙarya ba zai iya gane cewa me ƙarya me gaskiya ba. Idan kuma an ɓoye mai gaskiya bai san yadda za a iya gano ta ba. To wannan abun da suke yi, Imam Nasir Sa'di yake cewa fa innal ulama, kaga fa su malamai, idza labisul haqqa bil batil, idan suka cakuɗe gaskiya da ƙarya, Falam yumayyizu bainahuma, basu raba ba, basu ce ma jama'a ba ga abun da yake ƙarya, ga abun da yake gaskiya ba, basu yi haka ba su malamai. Abu qawul amrun mubhaman, lamari zai kasancewa a cakuɗe, a ɓoye, ba a san sa ba. Wa katamul haqqa, sannan lamari na biyu na ɓoye gaskiya, allazi yajibu alaihim izharu, wanda wajibi ne malamai su gaya ma jama'a miye gaskiya, miye ƙarya. Tarattaba ala zalika min khafa'il haqq, wannan yana wanzuwa akan ɓoye abin da yake gaskiya, wa zuhurul batil, sannan ɓanna za ta yawa a cikin al'umma, saboda al'umma wanda ba su fahimci menene gaskiya ba, ba su iya rarraba tsakanin gaskiya da ƙarya ba. Malamai ya dace su yi wannan aiki na raba musu tsakanin gaskiya da ƙarya, ko kuma na bayyana musu menene yake gaskiya. To malamai ba su yi wannan aiki ba, don haka al'umma za su ƙara ɓacewa, za su ƙara lalacewa. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah ya ci gaba da cewa walam yahtadul awam allazina yuriduna al-haqqa li ma'rifatihi hatta yusiru wal maqsud min ahli al-ilm. Yace sannan kuma awam, waɗanda ba malamai ba, ba za su taɓa gane me gaskiya, balantana su bi shi, balantana su gyaru. Sannan me ya dace da malamai? Yace abin da ya dace da malamai, an yazharu lin nasil haqqa, su gaya mutane abin da yake gaskiya. Wannan shine aiki na farko na malamai, su gaya ma jama'a menene yake gaskiya. Wa yu'linuna bihi, sannan kuma su fito fili su ga cewa jama'a ga abin da yake gaskiya, ga abin da yake ba gaskiya ba. Wa yumayyizul haqqa min al-batil, su hitar da abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Wa yuzhirul al-khabisa min at-tayyib, su gaya mutane menene lalan abu, menene abu na ƙwarai, wal halal wal haram. Malamai su za su bayyana mutane cewa kaza halal ne, kaza haram ne. Wal aqaidu sahiha min al aqaid al fasida, malamai aikin su za su gaya mutane me aqida ingantatta wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, mecece aqida lala wadda ba ita ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Wannan shine aikin malamai. Mala ya ce li yahtadi al muhtadun, wanda Allah ya sa ya dace ya doki shari'a ya doki shari'a, wa yarji'u dallun, wanda kuma suke batattu su koma zuwa ga batarsu saboda basu shirya su karɓi abin da yake gaskiya ba. Wa taqumul hujjatu alal mu'anidin, sannan hujja ta tsaya akan waɗanda suke musu. Idan mutane an gaya musu abin da yake gaskiya, Imamu Nasiru Sa'idi yake cewa to ɗan adam yana da hurriya, yana da inci akai ya bi ko ya kibi. Idan ya bi, walillahi alhamdu, Allah ya so ya shiryar da shi. Idan kuma ya kibi, ba bai san cewa gaskiya ce ba saboda ba a gaya masa ba, an gaya masa, rishin bin da yayi wannan da gare sa na a ƙarshe Allah zai kama su da hujja akan cewa an gaya masa shine bai bi ba. Wannan shine aikin da ya dace malamai su karantar da al'umma, su gaya ma al'umma me yake gaskiya, me ba gaskiya ba. Dan haka kenan ba hayaniya ba, ba faɗa ba, ba gaba ba, ba hasada ba, ba cakuɗe gaskiya da ƙarya ba. Sannan ba zauwa ana gayin magana da tafi ƙarhin tunanin mutum ba. Ana wasu lokutuka wanda duk abin da za a gaya ma ɗan adam yana neman sauƙi, ɗan adam sauƙi yake nema a wannan zamani. Musulmi mai raunin imani to yana neman sauƙi na, da an gaya wani abu aka ce mishi ai akwai ruksa, to shine yake nema dama. A ruksa akwai lokacinta, sannan abun da aka hana maka wani lokaci ana iya a ɗan ce an barka ka yi sa saboda halin larura, shi ma daban. Amma ba a fito fili ba a yi ilanin cewa ai kaza ya dace idan halin larura ya kama. To idan an ga haka wani zai ɗauka a bari shi ma ya ɗauki wannan abun yayi ya ce larura ce ta sa yayi. To wannan abun da ya dace da malamai, Allah madaukakin sarki ya ambata muna. Wa iza akhadha Allahu misaqan nabiyina, ba shi ba, wa iza akhadha Allahu misaqal ladina utul kitaba latubayyinannahu lin-nasi wa la taktumuna. Allah ya ce ya ɗauki alƙawali ga malamai. Malamai, me aikin ku? Ku bayyana ma mutane abun da yake cikin littafin Allah, ga ku ɓoye. Ba a ce fa ka kawo wani abu ba wanda ba shi ba. Menene aka ce a cikin Alƙur'ani? Menene aka ce a cikin hadisi? Wannan shine zaka gayyana wa mutane, gakka ɓoye sa. Idan ka zo wajen wani abu ko da ya shafe ka, ku ce jama'a wannan abun bai dace ba, Allah ya hana sa, ko da kai kana yi, kayi naka aiki. Amma idan ka ɓoye, ka cakuɗe gaskiya da ƙarya, to jama'a ba za su iya samun shiriya ba ta ƙarƙashin haka. Ana gayin gaskiya, sannan kuma ba za a cakuɗe fata ba da abun da yake ƙarya. Wannan kuma kamar yadda Fakhruddin Razi yake hikaito a cikin tafsirin sa daga Ibn Hayyan alaihi rahmatullah, wannan da malamai ake, amma bai nuna shi kuma jahili ya cakuɗa gaskiya da ƙarya ko kuma ya ɓoye ƙarya. Wannan dawa ake, aya tana magana ne akan malamai. Ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil. Mutum ba zai iya gane cewa meye gaskiya ba, meye ƙarya ba, meye ɓanna, meye daidai ba, sai in yana da ilimi.
Wa taktumuna alhaqa, ba zai ɓoye abin da yake gaskiya ba. Allah ya ce wa antum ta'lamuna, face kuna da ilimin gane cewa kaza da kuka cakuɗa da ƙarya da gaskiya kun sani, gaskiyar da kuka ɓoye ita ma kun sani. Kaga wannan da malamai ake. Ibn Hayyan yake cewa bai nuna kai jahili zaka ɓoye ƙarya, zaka ɓoye gaskiya, ko kuma ka cakuɗe gaskiya da ƙarya. In aka tambaye ka ce kai ba malami ne ba, wannan aya tana magana ne da malamai. A kai ma ta buge ka. Aya ba ta nuna malami kaɗai zai iya cakuɗe gaskiya da ƙarya ko kuma ya ɓoye gaskiya, da shi ayat take. To har kai wanda ba malami ba, haramun ne gare ka ka cakuɗe gaskiyar da ka sani da kuma ƙarya, ko kuma ka ɓoye abin da yake gaskiya ne kuma alhali ka san da cewa gaskiya ne. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ambata haka saboda abun da suke yi waɗannan ahlul kitab, malamai daga cikinsu. Sannan wannan kin jan hankali ne da waɗanda ba su ba, su ma gas su aikata wannan. Wannan kuma jan hankali ne da malamai gaba ɗaya akan abun da ya dace su ne a gaya ma abun da yake, a gaya ma jama'a abun da yake gaskiya, a fidda su halin da suke ciki na jahilci, a karantar da su addini yadda ya dace. Wannan shine aikin malamai wanda za su zuwa gaban Allah, Allah ya tambaye su ilimin da aka baku ya kuka yi da shi, kun karantar da mutane shi ko kuma kun haɗa su faɗa ko kun sa su rigima da rikici. Allah Maɗaukakin sarki zai yi tambaya, sannan kuma kowane malami ya shirya amsa wanda zai ba Ubangiji. Idan ya ga abin da yake daidai, lalle zai samu amsa ta kware da zai ba da, kuma Allah ya sani. Idan kuma bai yi ba, lalle ya san abin da yake jiransa. Allah ya tsare mu. Allah yake cewa:
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Na'am, Allah yake cewa wa qala ta'ifatun min ahli alkitabi, waɗansu jama'a daga cikin ma'abuta littafi suka ce, aminu, ku yi imani, billazi unzila alal ladzina amanu, da abun da aka sabkan ma waɗanda suka yi imani, wajhan nahari, farko farkon ini, wakfuru akhirahu, sai ku kafurce ma wannan abun a ƙarshen wini, la'allakum yarji'una, ta yi su dawo addinin ku su fito daga wancan addini. Wannan gaba Allah Maɗaukakin sarki yana ambatan makirci na biyu wanda ahal kitabu suka ƙulla. Wannan makircin da suka ƙulla bai samu shiga ba saboda Allah ya fallasa su. Allah ya ce wa qalat ta'ifatun. Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa yake cewa sababin sabkar wannan aya, malamai daga cikin Yahudawa da Kiristoci sun tattaru a waje ɗaya, musamman Banu Qainuqa, Banu Nadir da kuma sauran tawaguna Kiristoci sun tattaru su wajen 12. Waɗannan ganga-gangan malamai nasu suka tattaru a waje ɗaya, suka ce yadda ya dace mu yi shina za su zauwa su raida da abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kansa a farko wini. Za su zo su ce sun yi imani da wannan abun, sun raida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne, Allah ya turo sa, Alƙur'ani daga wurin Allah ne. Za su yi haka a farkon ini. Imani ne na halshe, amma ba imani ba ne na zuciya. Idan kuma ini ya kusa karewa, marece yayi, za su yi ilani cikin mutane cewa wannan abun fa da suka yi imani da shi a farkon wini, ashe sun gano cewa ƙarya ne, ashe sun gano cewa ba daidai na ba, ashe sun gano cewa wannan abun kuskure na. Saboda me? Saboda suna da ilimi, an kira su da cewa malamai. Idan suka yi haka, to ya jahilai za su yi? Jahilai za su yi, a tunda kuka ga waɗannan malaman sun shiga sun fito, kenan ba abin ƙwarai na ba. Inda ko abin ƙwarai na, da ba za su shiga su fita ba. To kaga wannan makirci ba ƙaramin makirci ne ba. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa qalat ta'ifatu min ahli alkitab, waɗannan malamai daga cikin ahli kitab suka ce aminu, za su yi imani. Kaga wannan aminu ta farko to yar jabata jabana kenan, za su yi imani amma imani na ƙarya. Kaji wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billazi unzila alal ladzina amanu. Aminu ta farko yar jabata, imanin ƙarya, alal ladzina amanu, akan abunda waɗanda suka yi imani suka yi. To kaji ta ƙware kenan. To kaji amanu, aminu da amanu, kamar kana ga ɗaya na imani imani, to akwai na jaba, akwai na ƙwarai.
To Allah sai ya fallasa su. Allah ya ce waɗannan abun da suka gurata, wannan abun da suka so su waɗannan malamai su gaya ma mutane cewa ashe sun gano abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake akai ba daidai na ba, kuskure na, kuma duk abin da ya zo ya gayi ba shine ba daidai a cikin littattafan su bayan sun shiga cikin addinin. To kaga kenan idan suna wajen addini ba su iya gane cewa ya addinin yake, amma idan suka dan shigo suka dan gane sa wasu awoyi sai su ce a mun gane ashe ga yadda yake, dan haka muka fito. Kenan wanda yake da raunin imani sai ya zaka ya bi abin nan da waɗannan malaman suka bi. To kaga waɗannan makircin da suka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyanar da wannan makircin da suka yi, kuma makircin ya koma akan karan kansu. A Imam Tantawi a ƙarƙashin wannan aya yake cewa wal mutatabbi' li marahil at-tarikh qadiman wa hadithan yara ad-dahatu fi siyasati wal harb yattakhizu hadhihi al-khid'a az-zari'a li isha'ati al-khid' wal ittirab fi sufuf al-a'da. Yace wanda yake karanta tarihi na da da yanzu yana ga wannan makirci ana yin sa har yanzu, yake cewa ana yin sa a cikin abin da yake na alaka ce tsakanin ƙasa da ƙasa, alaka ne tsakanin maƙiya da waɗanda ba maƙiya ba, alaka ce tsakanin mutane, ana yin sa har yanzu. Wanda za mu zauwa tare da su mu dan zamana, ayan siyasa suna ne haka nan ko, za mu dan shigo cikin jam'iyyar su, mu dan shigo a ce duka abu guda ne muke yi, da mun dan zaka muka dan waware waɗansu mutane sai mu ce mun fita, kuma mun kullata mu tamu jam'iyya. Kaga sun kwashi wasu daga ciki ko sai suka ce da su. To kaga Alqur'ani ya nuna kenan da wani ya ce zai shigo cikin jam'iyyar ka, ka haskaka masa da hasken Alqur'ani cewa wai shin zaka yi na waɗannan mutane na aminu billazi unzila alal ladzina amanu wajhan nahar wa quru akhirahu. Idan haka ne to ka tsaya, idan ba haka ne ba to ka tabbata. Yasa duk wanda yake tafiya da hasken Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ta yadda za a bace masa. Da mutun ya zo yana ga to wanga da mi ya saka, ya san duk wani abu da yake na makirci na, saboda Alqur'ani ya gai duk wanda zai zauwa ya dan lallabo kai ta ko tare da kai, wannan mutumin kuma karo na farko makiyinka na, to ka tsaya ka hankalta ka gani wani irin makirci na ya shiryo, saboda ba zai taho wa banza ba. A mutum na ya ce kai makiyin shi na, kuma ya killa wannan ya gaya ma duniya cewa kai makiyin sa na. Wata rana kuma ya zaka ya ce wani za mu tafi tare, na gano cewa ashe abin da kake kai shi na daidai. To Alqur'ani ya nuna mana cewa dakkare da a karo na farko. Haka Alqur'ani ya nuna mana ko ta ce ba ta son ka a karo na farko, karo na biyu ta ce tana son ka. Jama'a, Alqur'ani ya ce dakkare da. Akwai abin da ta gani mala abu shi sa ta dawo, wannan abun kuma da ya ta ita ma ta yi. Kaga wannan Alqur'ani kenan, ana haskaka maka ne lamari yadda zaka tafiya. Kaga wani da an ce ta dawo ce shikenan, a'a ba shikenan ba, akwai abun da ta dawo yi. Alqur'ani ya nuna akwai abun da ta dawo yi, sai ran da ta kare kuma za ta tafiya ta. To a cikin duk mu'amaloli haka ne, duk wanda ya ilanin cewa makiyinka ne, ya dan kuma so ya lallabo ka ya dawo tare da kai ya nuna maka soyayya a karo na biyu, to wannan soyayya ka ashake ta, saboda ba ta kware ce ba. A ƙarshe kuma zaka ga inda za ta kulle. Kenan in ka haskaka da hasken Alqur'ani zaka yi ƙafa ɗaya ciki ƙafa ɗaya waje na. Idan ka ga ya tabbata ka tabbata, idan kun bai tabbata ba kai ma ka kulle. Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki yake cewa waɗannan mutanen suka ce za su yi imani farkon wini, sannan kuma a ƙarshen wini za su kafirta, saboda su jawo waɗanda suke da rauni imani su tafi tare da su, ya kasance an yi bara'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya tona musu asiri. Da haka Ustaz Sheikh Muhammad Abdu yake cewa hadha an-naw'u alladhi tahkihi ayat min sadd al-yahud al-muslimina an dinihim. Yace wannan abubuwa da Alqur'ani yake bayyanawa ne yadda Yahudawa suke makirci da sauran Kiristoci suke makirci akan su dan shiga addini su fito saboda su samu magoya baya. Wannan abun fa ba a yau aka saba ba. Duk wanda yake bibiyar tarihin ɗan adam yana ga dama an saba yin wannan abun. Sannan kuma inda lamari yake da girma, ita gaskiya shi imani idan yayi naso a cikin zuciya ta mutum, to ba abun da zai fidda wannan imani. In dai imani ya shiga cikin zuciya to ba abun da zai fidda shi. Wai dan sun dan shigo farkon wuni sun hita ƙarshen wuni zai sa mu'mini su bar imanin su? Wancan fa ana zancen sahabbai. To ko yanzu wani ya ce muku ya shigo musulunci farkon wuni, a ƙarshen wuni ya ce ya bari saboda ya gano cewa musuluncin na ashe ba wani addini ne ba na ƙwarai, shin zai samu magoya baya daga cikin mu'mini? To kaga sai dai a yi ta dariyarsa. To A lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ne farkon gimshikin kafa wannan addini, to ya zaka ga za su ɗauki wannan magana ta waɗannan malamai na Yahudawa? Sai dai su ta dare su ko. To Sheikh Muhammad Abdu yake cewa wannan yana nuna girman gaskiya a cikin zuciya. Idan ta gaskata wani abu, to ba abun da zai fidda wannan abun. Sannan kuma yake cewa wannan shine abun da Hirkal ya gane. Hirkal, wannan shugaba na Rumawa, lokacin da ya kira Abu Sufyan, daga cikin tambayoyin da ya ma Abu Sufyan, ai haddace masa yayi, wai shin wannan addini da Muhammadu ya zo da shi, idan an shiga cikinsa ana hita cikinsa saboda ana ƙin addinin? Abu Sufyan ya ce a'a, duk wanda ya shiga to bai fita, saboda dai bai san addini ne ya fita, to ba a haka nan. Shi duk wanda ya shiga wurin zama ma ɗaya zai samu ya ƙara gyara zama. Duk in kaga an fita, to ba saboda ƙin addinin ne ba yasa aka fita, akwai dai wani abu haka. Amma kuma addinin da ka shiga ciki babu zancen ka fita wai dan kana ƙin addini. Hirkal ya ce masa ƙwarai ko, haka imani yake yi. Idan imani ya mamaye zuciya, to ba wani abu da yake sa mutum ya bar addininsa na gaskiya ya hau saman ka abin da yake ba daidai ba. A Fakhruddin Razi alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa yake cewa wannan aya akwai fa'idodi guda uku da za mu ɗauka. Fa'ida ta farko, wannan makircin da suka ƙulla, kaga ayi shi na a ɓoye, babu wani wanda ba su ba. Allah Maɗaukakin sarki ya haskaka wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga makircin da suke kullawa. Kawai sai ga Alƙur'ani ya sauko, wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Alƙur'ani ya zo yana ga wani abu da aka yi shi a ɓoye wanda babu kowa sai su. Wannan yana nuna mu'jizar Annabi Muhammad, yana nuna cewa ashe abin da yake gai gaskiya na. Ya abun da muka suka can suna yi su kaɗai ba wanda ya sani, kuma gashi an bayyana, yana nuna cewa wannan mutum lalle wahayi na aka mai daga wurin Allah. Wannan shine fa'ida ta farko. Kaga ai mai imani daga cikin su wanda dai Allah in yana son sa da shiriya zai iya shiryu, ai tun daga nan zai shirya, ya gane cewa abin da muka tattauna a ɓoye ba wanda ya sani, kuma wannan mutumin ya sani, lalle ashe annabi ne daga wurin Allah. To amma kuma wanda Allah ya batar ko Allah ya so ya batar da shi, ba wanda ya isa ya shirye da shi. Wannan shine fa'ida ta farko, inji Imam Fakhruddin Razi. Fa'ida ta biyu, annahu ta'ala lamma aqla almu'minina ala tawatihim ala hazil hila lam yahsul li hazil hira aslan fi qulubil mu'minina, ولولا هذا الإعلان لكان ربما أسرت هذه الحيلة في قلب بعد من كان في إيمانه ضعف. Fakhruddin Razi yake cewa wannan makircin da suka kulla, wanda Allah madaukakin sarki ya bayyana ma mu'minai wannan abun, kaga ba dan Allah ya bayyana ma mu'minai ba, to da an samu masu raunin imani wanda za su bin waɗannan mutanen. To Allah sai ya nuna wannan abun akan cewa makirci ne fa suka kulla muku, wannan ba zai tasiri ba a zukatan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan fa'ida ta uku yake cewa annal qauma lamma ibtadahu fi hazihi alhila sara zalika darikan lahum an al-iqrar ala amsalika min al-hila wat talbis. Waɗannan mutanen bayan an fallasa anniyarsu, an fallasa makircin su, an fallasa abin da suke shirin su yi, tun ba su yi ba fa ake cewa za su yi. To kaga tun da an fallasa su, to wannan ba zai iya sa su sake irin wannan ba a gaba. In ma za su taruwa su ce bari su sake irin shi, kaga za su ce kuma za a sake fallasa su. Kenan duk wani wanda yake kulla wani abu na makirci, idan aka fito aka gaya ma jama'a cewa wannan abin da wane yake fa makirci na, to ba zai tasiri ba a zukatan mutane. Sannan kuma za a daurƙashe anniyarsa tun a nesa, yadda ba zai tasiri ba a zukatan bayan Allah. Daga nan Allah yake cewa wala tu'minu.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم، أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Na'am, Allah yake cewa wala tu'minu, sannan kuma suka ce ma junansu, gar ku gaskata, gar ku raida, illa liman tabi'a dinakum, sai wanda ya bi addinin ku. Kul, Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka ce musu, innal huda hudallah, lalle shari'a ita ce shari'a ta Allah wadda ta fito daga Allah. Ayyuta ahadun misla ma utitum. Abin da yasa suka ce ga a gaya ma waɗansu wani abu daga cikin addinin su, saboda kan wani ya zamanto ya yi daidai da ku a cikin wannan abun naku na addini, suke ce wa junansu. Aw yuhajjukum inda rabbikum, ko kuma ya kafa muku hujja a wurin ubangijinku cewa ai kun san abun nan daidai na kuma kuka iya karɓarsa saboda ya zo daga wurin Annabi Muhammad. Kul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu inji Allah, innal fadla bi yadillah, sani dai falala tana ga hannun Allah, yu'tihi man yasha'u, shi yake ba da falalarsa ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne kuma sannan Allah masani ne. Yahtassu bi rahmatihi man yasha, Allah ya keɓance rahamarsa ga wanda ya so, Allah ya keɓance mu daga rahamarsa. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma'abuci falala na mai girma, Allah ya ba mu falalarsa da rahama. A wannan ayoyi Allah madaukakin sarki yana ambata mana kuma makirci na gaba na Yahudawa, makirci na gaba na Kiristoci, makirci na gaba na malamai daga cikinsu. Abinda suke shawara wa junansu shine wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Ay wala tatma'anu wala tazharu asrarakum, duk ku ga sirrinku, duk ku na suka ga wani abun da ya shafe ku, illa liman tabi'a dinakum, sai akan wanda ya bi addinin ku. Dan ku gaya ma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abun da yake cikin littattafan ku ba wanda ya yi daidai da abun da manzo Allah ya zo da shi. Dan ku gaya musu haka. Idan ko kun gaya musu haka, ayyuta ahadun misla ma utitum. Waɗannan mutanen za su kasance daidai kamar irin abun da aka ba ku, su ma an ba su irin shi kuma suna daidai da ku. Aw yuhajjukum inda rabbikum, ko kuma idan an zo a wurin Ubangiji su kafa muku hujjar cewa ai har ma a littafin ku akwai abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah ce qul innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha. Ka ce falala daga hannun Allah da shi yake ba wanda ya ga dama. A can baya qul innal huda hudallah. Shiriya shiriya ita ce wanda ta fito daga wurin Allah. Wallahu wasi'un alim. Allah shine mai yalwa ta falala sannan kuma masani akan dukkan komai. A ɗaya daga cikin malamai, Imam Qurtubi, ya kaito cewa wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi masu iskali na fassara a cikin wannan sura da sauran kuma Alƙur'ani mai girma. Al-Kashshaf ya kaito haka da shari'a cikin littafinsa, suka ce ya za a fassara aya? Za a fassara ta akan cewa wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Ay uta ahadun misla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum. Qul innal huda hudallah. Qul innal fadla bi yadillah. Yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. To da haka ne aya take tafiya da kuma fassarar da za ta zo take aya haka za ta tafiya. Ya suka ce wala tu'minu, waɗannan Yahudawa suka ce dan ku raida ku ga asirin ku wanda yake cikin littattafan ku illa liman tabi'a dinakum, sai akan wanda ya bi addinin ku. Dan ku ga abin da yake cikin littattafan ku sai akan wanda ko da cewa naku na, dan ku ga wanda ba naku ba asirin ku. Me yasa? Abin da yasa kuma ayyuta a wata ƙira'a tana yiwuwa wannan da kuka gaya ma an bashi ko kuma zai samu wani abu wanda zai yi daidai da abin da ke samu da ilimi, ko kuma ya kafa muku hujja a wurin Ubangijinku. Sai Allah ya ce innal huda hudallah, sai shari'a shari'a ce wanda ta fito daga wurin Allah, ba ma nan kaɗai ba, innal fadla bi yadillah, fadla gaba ɗaya tana da hannun Allah, yu'tihi man yasha, wanda yake ba wanda ya ga dama, kuma shi ne mai yawan falla kuma mai yalwan falla wanda yake fada ta gabaninsa wanda ya so, kuma Allah masani ne akan duka komai. Kaga Imam Zamakhshari yake cewa haka ne tafsirin aya zai tafi akan ma'anoninta da kuma duk abin da ake nufi kenan. Allah yake cewa waɗannan suka ce wa junansu
Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Kar ku ba da labarin abin da yake cikin littafin ku sai wanda ya yarda da ku, wanda kuka san ko yarda da shi, shi ma ɗan kula. Wannan yana nuna koyi ilimi kenan. Kuma mun karanta a hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka ba tambaya ta ilimi ya sani ya koyi bai gai ba, Allah zai masa da zafi da ita a cikin wutar jahannama. Wannan kaga ɗaya na daga cikin abin da zai iya ja musu azaba suke yi. Mene shine? Suna koyi ilimi, ba za su gaye shi ba da mutane su amfana. Dan haka aikin malamai, kamar da aya ta gabata take nunawa, shine za su gaya mutane ilimi su kuma su karanta da mutane ilimi. Wannan ilimin za a yi tambaya a kansa a ranar tashin kiyama. Idan mutum ya san wannan ba zai koyi ba, zai ga ya saka ya gaya mutane, ya karantar da su daidai tashi fahimta, daidai tashi abin da ya sani na ilimi. Wanda bai sani ba ya ya kawo ilimi, dama kuma shi ne abin da yake daidai. Abin da yake daidai ne ma kuntum tu'allimuna alkitaba wa ma kuntum tadrusun, kuna karatu kuma kuna karantarwa. Abin da ba sani ba za ka haɗu da shi a gaba. Abin da ake so kar ka zamanto karantarwa kaɗai kake ba ka karatu. Idan kana karantarwa kaɗai ba ka karatu, to ina sa ran cewa lalle za a cin maka kuma za a wuce ka. Za ka ga wata magana a ce wannan magana ai an jima da gama da ita. Wannan abin da ka gani na hadisi ai bai inganta ba. Wannan hadisi ai akwai wasu abubuwa da suka zo sun shi kaga an fara kawo maka wasu abubuwa na usul wanda kai ba kai ta ba. Amma dukkan nuna ka san komai ya ilimi. Ilimi yana da yawa, dan haka Allah yake cewa wa fawqa kulli dhi ilmin alim, sama kowane mai ilimi to akwai wanda yake sama gare sa. Wannan aya tana nuna cewa lalle waɗannan malamai ne Yahuda suna koya abin da yake na ilimi na suka ce ga a gaya wanda ba su ba. Allah madaukakin sarki yake cewa kul innal huda hudallah, sai dai shari'a to ita ce wanda ta fito daga wurin Allah. Duk wata shari'a ashe in dai ba ta addinin Allah ba aikin banza na. Duk wani abu da za a kama da shi zai shiryar da mutane zuwa ga tafarkin sun tsira, to lalle wannan tafarki ba za su tsira ba in dai ba alkitabu sunna ne ba. In dai ba alqur'ani ne ba za a karɓa, ba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to duk abin da aka hau saman kansa aikin banza na, ba zai kai mutane ba zuwa ga an tsira. Dan haka Allah ya ce shiriya daga hannun Allah take, to Allah ya shirye da mu. Allah ya ce abin da kuma yasa suna ambaci haka, an yi guda ahadin misla ma utitu, wai dan da ya zama to an ba wani irin abin da aka ba su. Ya za a ce an keɓance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annaba su ba su ba, kuma bayan an san cewa duk annaba suna fitowa ne daga cikin bani Isra'il? Wannan ita ce hasada da Allah yake cewa hasadan min indi anfusihim, hasada ce kadai suke yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan hasada ba ta tsaya ba kadai da manzo Allah, ta bi duk wanda yake magoyi bayan sana. Waɗannan mutane Yahudawa da magoya bayan su da Kiristoci suna yi musu hasada akan addini wanda muka kama na gaskiya, addinin musulunci da manzo Allah ya zo da shi, wai dan da a samu irin su. To a ko tafarki na ilimi, in dai kana tunanin cewa ba za a samu irin ka ba, to ka zama to kana koyi da Yahudawa da Kiristoci a cikin tabi'un da suke yi. Shi ne ilimi a kullum yana so a samu wanda ya fi sa. Duk wanda yake da ilimi yana tunanin ɗalibin sa ya wuce sa, gaba da ka sai wuce sa, haka yake tunani, saboda in ya ma wuce sa jin daɗin sa, duk ladar da ya samu shi ma ya same ta saboda shi ya karanta da shi. Amma idan ka ga malami ko da na boko na baya son wai ɗalibai su wuce sa, to wannan bai san komai ba a cikin duk abin da ko ake kamar ya sani. Saboda wannan abun da ka sani kake gani, kake karantarwa ko kake son musu zo su wuce ka, wannan abu ne da zaka samu ɗaukaka da falala a rayuwa, ko da ko ka mutu lada za ka tafiya a gare ka. Yana cikin sadaqatul jariya wanda manzo Allah ya ce au ilmun yuntafa'u bi, ko ilimin da ka bari ana amfana da shi, to ba za a amfana da ilimin da ba sai in ka karanta, to ka ce ba za a kai ka ba, to kaga ba yadda za a amfana da ilimin ka. Allah yake cewa aw yuhajjukum inda rabbikum, ko kuma wai waɗannan mutane su kafa muku hujja a wurin ubangijin ku cewa abun nan da kuka kibi kun san cewa shi ne gaskiya. Wannan hujja kuma ai ta kafu, saboda an san cewa abun da suka yi musu sun san cewa shi ne gaskiya daga wurin Allah. Kul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu inda Allah, innal fadla bi yadillah, sai falala gaba ɗaya ga hannun Allah take. Allah yake ba da falalarsa, yu'tihi man yasha, yake ba wanda ya nufata daga cikin bayu. Shi ya ɗauka ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabta da manzanci, wanda ba wani annabi manzo a cikin al'ummomin da suka gabata wanda ya kai ga masa, babu, kuma ba za a yi wani ba ga masa, sannan babu wani annabi bayansa. Dan haka falalarsa ta kere ta duk wani ɗan adam da aka yi ko da za a yi a duniya. Wannan falala ce ta Allah yake ba wanda ya dama.
Sannan kuma falala ta Allah wanda yake ba wanda ya ga dama shine ya ba waɗansu mutane shiriya, Allah ya shiryar da mu, sannan kuma ya hana wasu. Falala ta Allah da yake ba wanda ya ga dama shine yana ba waɗansu mutane ilimi ya hana wasu. Wannan falala ce, Allah ya ba mu falalarsa ta ilimi. Falala ta Allah wanda yake ba wanda ya gabata daga cikin bayansa, akwai arziki. Allah yana ba waɗansu mutane arziki, waɗansu kuma a tauye musu arziki. Allah ya ba mu arziki mai albarka. Da haka wanda Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan talakawa suka zo karan masu kuɗi akan cewa sun tafi da lada, da hawa ahlul dusur bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada, suna sadaka, suna kaza, kuma suna duk abin da muke yi. A ƙarshe ne manzo Allah ya ce musu zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ko wannan falala ce ta Allah da yake ba wanda ya nufa daga cikin bayansa. Idan ku da sai dai ku yi haƙuri. Duk wanda kaga Allah ba wadata ta kuɗi ta wane ne, to Allah na ya zaɓe sa ya basa, ba dai wai ya fi kowa ba, Allah ne ya ga dama ya basa. Shi kuma abin da ake so bayan an basa shine ya gode ma Allah akan wannan ni'ima, sannan kuma ya amfani da ita wajen abin da Allah yake so, ya kauce masafa ma Allah akan ni'imar da Allah ya basa, dan Allah zai iya kwashewa kuma ya ba wani can na musamman. Allah madaukakin sarki ya ba mu falalarsa. To da haka Allah yake cewa wallahu wasi'un alim. Allah shine mai yalwa ta falala, shi yake da yalwa ta falala. Duk abin da ka sani falala na sashi a ƙarƙashin wannan wurin. Ko ma menene na falala, ka roki Allah ya baka. Allah ka ba mu daga falalarka. Alim kuma Allah masani ne akan dukkan komi. Bai wance da kowa ba, dan ya ba wani kai baka samu ba, bai wance da kai ba, tana yiwa rashin baka shine mafi alkhairi. Shi kuma wancan bashi bashi shine alkhairi. Amma idan an hana mishi kai an baka, to za ka tambaye shi kuma idan an bashi zai gyaru. Da haka kai aka ce za a baka, saboda an baka an san da za ka yi tabargaza. Shi kuma da aka bashi an ga zai gyaru, inda bai da shi ma da ya tabargaza. Mutum zai kama addini ya zaka cikin masallaci ana karatu masha Allah, amma da ya milika ya bar zawa ya bace muke kuma ya shi. Saboda me? Saboda kaga inda ta kai shi kuma. Wani shi kuma a bashi ba, amma kullum yana nan. Shi kuma wancan an bashi yana wasu ayyuka na alkhairi. Allah ya sa haka yana kai sai ya kasance tashi falala kenan. Da kuma taka falala shine ka zama kullum masha Allah. To Allah ya ba mu falala wanda ta dace da mu. Allah madaukakin sarki yake cewa ya kasu da rahmatihi man yasha. Shi yake keɓance rahamarsa ya ba wanda ya gabata daga cikin bayu. Kaga duk rabo da ake yi Allah ne yake raba ya ba wanda ya so daga cikin bayinsa. Wallahu dhul fadlil azim. Allah shine ma'abuci falala mai girma. Kaga ana ta dai ƙara ba da nuna cewa falala daga Allah take. Ka duba ba aka ce innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim yaqtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. An ka fadl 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 har sau uku a waje ɗaya, saboda a nuna maka duk gaba ɗaya falala tana ga hannun Allah. Shi sa aka ce biye bihi biye da tana ga hannun Allah. Da haka sai ka roƙa ya baka. Idan kuma ka roƙa ka raba ka samu, to akwai abun da yasa ta da shi ne alheri gare ka rashin samu. To Allah ya ba mu daga falalarsa. Wannan ayoyi suna nuna cewa falala tana da yawa. Ku malaman Yahudawa, ku malaman Kiristoci da kuke neman ganin cewa kan wani ya zama to kamar ku a cikin ilimi, kan wani ya samu daraja irin taku, to abun ba haka yake ba. Allah abun da yake wurinsa mai girma na, falala da ke wurin Allah mai girma na, arziki na wurin Allah mai girma na. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa abun da yake wurin Allah na arziki, kamar dai mutum na ya samu allura, ya samu allura ya tete ku, ya tete ina da ruwa suka fi yawa a gare ka. Babaye ko mutum ya tafi da allura a babaye, ya dan tsoma allura haka ya fito da ita. To idan akwai abun da ya rabu a cikin ruwan babaye, to shine abun da ya rabu na arzikin da yake wurin Allah. To kaga dai Ubangiji shi yake da arziki gaba ɗaya. To Allah madaukakin sarki ya ba mu arziki mai albarka. To wannan masala yana nuna cewa wani bai ya nuna ya hana wani abun da Allah ya rufa ya masa. Kuma kai ma wani ba zai iya hana ka ba abun da Allah ya so ya baka ya hana ya ce ba za ka samu ba. Da haka manzo Allah yake ce a cikin addu'a wanda ake kare sallah, sai aka kare sallah sai a ce Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jaddi minka jaddu. Ba Allah la mani'a lima a'taita, duk wanda ka so ka ba falala ka ba sa wani abu, ba wanda ya sai hana.
Wala mu'tiya lima mana'ata, wanda Allah ya so ba zai samu kaza ba, to ba wanda ya sai bashi. Kaga idan duk abin da ka samu falala ce daga Allah, ba wanda ya sai ƙwace maka. Duk abin da kuma ka ga baka samu ba, to shi ma haka Allah ya so, kuma ko duniya ta taru dan ta amfani da kai ka samu, ba za ka samu ba. Idan ka mai da kanka da Allah, idan ka dogara da Allah, idan ka rubuta da wannan tauhidi ka yarda da shi, to ba abin da zai tara maka hankali a rayuwa. Duk abin da ka samu ka ce daga Allah na Allah na gode, ka ce gaba da godiya. Abin da ba ka samu ba ka ce kuma shi ma dai Allah bai nufa in samu ba, Allah ya sa shi na alheri gare ni. To idan ɗan adam yana da wannan tauhidi, ba wani abu da zai tara masa hankali, sannan kuma zai yi rayuwa cikin aminci. Amma idan an hana masa ya ce sai ya samu, ba zai samu kuma zai wahala. An gane? To da haka zai sa kan shi hayaniya da tashin hankali, a ƙarshe kuma ya halaka kansa, Allah ya tsare. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada da mu da mu gaba ɗaya, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu zaman lafiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ya sanya mana albarka a cikin duk abin da muke yi. Allah muna roƙonka da falalarka, Allah ka ba mu falalarka, Allah ka ba mu daga falalarka, Allah ka ba mu arziki mai yawa mai albarka a cikin wannan ƙasar tamu. Allah ka gafarta mana ka tsare mu da duk abin da yake da shari na Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu, Allah ka ba mu zaman lafiya a gidajenmu, ka ba mu zaman lafiya a jikinmu, Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin duk inda muke. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.